الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق، إن ربك عليم حكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mun ji a karatunmu na baya, mun san muna cikin Suratul Yusufa, kuma mun san mun ce muku Larabawa da galibi suna koya ma 'ya'yansu, wato suna koya ma 'ya'yansu ilimin taurari saboda kiwon dabbobi da kuma masu tafiya tycoon business, saboda za su yi tafiya a cikin teku ko za su yi tafiya a sahara, masu kiwo kuma wanda za su yi kiwo a sahara saboda kada su bata. Kun san akwai family business, kun sani, wato kasuwanci, amma galibi wato kabila, wato dangi ne ko kuma gado ne. Akwai kasuwanci na gado ai. Yanzu kamar masu yin sana'an ɗauri na karya, ai family business ne. Zai yi wahalan gaske ko ka iya kagalgagalen larabcinka da turancinka, in ya zo kawai, in ya zo kai kana ganin shi wawa, amma in ya zo sai ya maka abu kai ba za ka iya yi ba. Kaga family business ne wannan, sai in ya koya maka ko kuma kai dan gidan ne. Kuma family business ko dan gidan ne wani ba a bashi. Kaga wanzamai suna da shi, maharba suna da shi, masu kira suna da shi. Waɗannan family business ne, wannan gado ne na gida galibi. To sai su ma mutanen Larabawan sai suka mai da ilimin taurarun, sai ka ga sun sa 'ya'yansu sun iya, sai a ce gidan wane sun fi iyawa. Idan mutum zai tafi kasuwanci, zai yi tafiya, sai ya zo ya ɗauki hayan yaro, sai ya ɗauka mutumin gidan wane ya san hanya, ya san hanya kuma ya san ilimin astronomy ɗin. Shine yanzu aka mai da shi ilimin astronomy ɗin. Ina fata ana ganewa. To wannan Larabawa galibi sun iya. Ai abin da ya sa Annabi Yaquba ya ce ma Yusuf ɗin kar ya gaya ma 'yan uwansa, saboda in ya faɗa sun san ilimin taurari, za su gane ma'anan abin da ake nufi. Kun gane ma'anan? Shi yasa ya ce mishi kar ya faɗa musu. Daga ƙarshe kuma sai ya nuna masa cewa saboda shaiɗan zai yi ƙoƙari ya shiga ya yi tuku-tuku ya yi ko da malami da ku almajirai masu sauraro da babban mutum, duk wani mutum a duniya shaiɗan baya matsawa kusa da shi, yana so sai ya sa shi ya yi abin da ba kyau.
ثم لآتينهم من بين أيديهم.
Allah ya ce ai ga faifayin shaiɗan ma a cikin Alkur'ani, ashe Allah rama ya ɗauko, sai ya ce wai shaiɗan ga yadda zai yi.
ثم لآتينهم من بين أيديهم.
Shaiɗan ya ce a hab, ku sha hurumin ku ku zauna, ni kam ai in na tashi ma zan zo gaban ku ma ai.
ومن خلفهم.
Ai zan zo wato bayan ku.
وعن أيمانهم.
Kuma zan zo wato ta gefen daman ku.
وعن شمائلهم.
Zan zo kuma wato ta gefen hagun ku.
ولا تجد أكثرهم
Shakirin. Wala tajidu aksarahum shakirin. Sai ka samu ma daga cikin mutanen da ka halitta Allah ba sa maka godiya. Ka duba yanzu mutane inda suke ba sa godewa Allah. Wani an mishi wato rufin asiri, an mishi jiki irin namiji, amma ƙarfi da yaji yana so ya komar da jikin shi irin na mace. Laifi ne a doka.
Amma an faɗi dalilan da mutum zai saka kayan mata idan zai saka kayan mata, amma a mazhaban Malikiya su ba su yadda ba. Suka ce kamar yadda aka ce kada mutum ya kwaikwayi Allah a wasa, to kayan mata ma ai haramun ne mutum ya saka kayan mata, to laifi ne namiji kuma ya saka kayan mata. Amma waɗansu mazhabobin suka ce idan akwai wani dalili muhimmi, to suka ce wannan babu laifi. Amma idan babu dalili, to yanzu masu saka kayan mata su zo cikin midiyan nan suna falli, suna farfasa, suna rangwada, ko ka ga namiji ya koma jikin na mace, komai da komai. Akwai abubuwa wanda ake sayarwa, akwai roba part part. Mu dai wato in kana da nisan kwana zaka ga masifa iri-iri. Bai daɗe ba aka wuce maganar sex doll, wannan mutum mutumi yar bebin nan wanda ake ajewa manya-manyan hotel na duniya. Sex doll ana ajewa lokacin ana ajewa manya-manyan hotel, har waɗansu ma sai ka ga sun ƙi abin nan, sai su saye ta, yana da iska, a hura ta da iska, in ka sake sai ka mayar da ita a jakanka, sai ga ta fi zama budurwa fantaleliya. To haramun ne amfani da wannan sex doll ɗin. To yanzu ko kuma mata, akwai riga wanda yana nan kalan skin ɗinki, kalan skin ɗinki, in kin ɗauko, in kin manna shi a jikinki, yana da waɗansu belt a baya ko roba, in kin saka shi kamar riga ne, komai akwai komai da komai, chest akwai, ƙirji na mace, komai ba wanda ya isa gane. Har wuyan ma idan ya fito, shatan wuyan in ya fito inda aka saka wannan roban, sai a yi makeup, sai a gyara, sai ya zama kalan roban da kika saka, shine zai nuna kirjinki a ganki cikakkiyar mace, alhali fake ne. Akwai kuma nan ma gashi na ana sayarwa nan, ba sai na faɗa sunan gwajen ba, nan ana sayarwa, ana sayar da hips, ba ku gani na roba, ba ku gani har da na kwali akwai, ba ku gani ba? To wannan laifi ne in kika yadda kika saka ƙirjin mata amma na roba, kika saka ainihin jikin mace na kwali. To idan mijin an ɗaura aure, in ya ga dama zai ce ya sake ki saki uku. Saboda me yasa? Laifi, kin mishi coge ne. Ki bar yadda kike, in kina nan kamar ai ɗinki, in yana son ai ai ta a warti ba sauru to yiɗi non non accumo o yiɗi non non. Kun gane ko? Idan kina nan siriruwa siriruwa, in kina da jiki jiki, amma kada ku yi wannan coge. Ina fata an gane. An fita ba daɗe ba yanzu ga gashin a cuci mazan wanda ake yi ribbon ne, amma za ka gan shi gashi ne ƙato, sai ka ga kaman gashi, in an ƙulla shi za ka ɗauka gashin mace ne. Banda fixing, wannan old school ne. Yanzu abun nan giran ido, giran ido akwai wanda suke sayarwa, in kika manna shi wajen, in kika manna shi zai iya yin wata 4 ko wata 3, ba ruwanki caccanjawa. To shaidan ne ya yi alkawari, ya ce Allah na yi alkawari bayinkan nan sanadiyan da ka fitar da ni a aljanna, to wannan bayinkan nan duk sai na batar da su. Sai Allah ya ce baka isa ba. Sai ya ce to illa min ibadikal mukhlisin.
إلا من عبادك المخلصين، إلا عبادك منهم المخلصين.
Akwai a suratul abin na suratul Isra'i, sai ya ce sai dai bayinka tsarkakakku sukan lallai na yadda ba zan iya samun nasara a kansu ba. Sai Allah ya tambaye shi, shine ayan da muka karanta na baya. Karka karanta, Allah rahmatun da ka karanta. Sai ayan nan sai ya tambaye shi ya ce to ya za ka yi ka batar da mutane? Shine sai ya ce ma Allah ai zan zo ta gaban su, zan zo ta bayan su, zan zo ta hagu, zan zo ta dama. Idan na zo hagu da dama sai ka samu ma kai ka halicce su ma ba za su gode maka ba. Sai ya sake tambaya, sai ya ce za ka batar da su? Ya ce eh. Sai ya ce to ya za ka yi ka batar da su? Ya ce jikin da ka musu ma za su dinga canjawa. Shine kake ga wata zaka ganta black ne, black beauty ake faɗa, to amma yanzu ta dawo black yellow. Wata matan kuɗin mai gidanta kaf take kwashewa. Allah sarki, za ki biya shi ranar da babu abun biya. Ta ƙi cefe ne, ta je ta sai carotene. Eh, ta ƙi cefe ne, ta je ta sai carotene, Top Joel, waye waye, wato sabulu ga sunan, ga man shafawa, cream, sai ta je ta shafa. Wata za ka ga fiskantar na fari jajur, hannunta na baki wuluk, kafanta na baki wuluk. Wai ta dole ita ma tana so ta zama irin wato Larabawan Afirka.
لعنه الله.
Kaji Allah ran har ya doka muku ko bari ku ji.
وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
Kun ji abin da Allah ran mai doka ko ya kakulo aya?
أنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام.
Ya suke?
ولآمرنهم وليغيرن خلق الله.
Allahu akbar.
ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله.
Allah ya ce duk wanda ya riki shaidan wato mataimakin Allah, kuma bayan Allah ya riki shaidan wato mataimakin
فقد خسر خسرانا مبينا.
Allah ya ce hakika yayi hasara, hasara bayyananniya, in ji Allah.
يعدهم ويمنيهم.
Ai shaidan zai ruɗe ku ne da kuma
وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Zai ruɗe ku ne kuma ya ɗora muku buri, kuma ba komai ba ne alkawarin shaidan face ruɗi, in ji Allah.
أولئك مأواهم جهنم.
Allah ya ce da ku da shaidan ɗin duk wato matattaran jahannama ne.
يجدون عنها محيصا.
Allah ya tsare mu da wutar jahannama. Allah rama ka kakulo wannan ayan, kar mu zo mu kakulo kuma su zo su shiga cikin laifin ba, gara mu bar su kawai don ba za su daina bleaching ba.
قال يا بني.
Ya ce ya kai ɗan ɗana.
لا تقصص رؤياك على إخوتك.
Kada wato ka bayyana wannan, wato kai ɗan ɗana, wato Bunyamini, Yusuf kenan, kada ka bayyana wato mafarki, wato mafarkin duka sauran ƴan uwansa na sun girme shi, sai dai Bunyamini ne duka sauran nan sun girme shi. Shine ya ce ɗan ɗana, sai kuma kyakkyawa ne. An ce Annabi Yusuf da aka yi kyau sai aka ba shi rabin kyau, ba haka aka ce ba? Magana na biyu, Nana Aisha nan sai ta ce tana kwance, shi yasa la wato in mai gidanki ya zauna a gida ya miƙe kafan shi, ba kya zuwa ki kwanta ki miƙe kafan ki a gida, sai ki ce mai gidanki ya zo ya kwantar da kanshi akan kafan ki. Wannan in kin yaga kin yi soyayya, kin yi sunna. Kuna yin haka ma mazajen, kuna lallashin su, abun kunya. To na fasa tarihin, in faɗa ko in ci gaba? In faɗa ko in tsaya? Na ce to Nana Aisha, ku saurara, Nana Aisha nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe kafa, ta miƙe kafanta, manzon Allah ya sa kansa akan kafanta. Sai Nana Aisha sai ta ce, ma'aikin Allah, ka nuna mini, da za ka nuna mini hoton annabi, wato ka nuna mini, da za ka nuna mini abun nan Annabi Yusuf ɗin nan na gan shi mana, ana cewa yana da kyau, in ga kyansa. Sai manzon Allah kawai sai miracle na manzon Allah, an ce manzon Allah sai ya rufe hannunsa, yana rufe hannunsa na dama, da ya buɗe hannun kawai sai ga hoton Annabi Yusuf a ciki, a cikin hannunsa. Sai na sai ta leƙa ta gan shi daga sama har ƙasa yana kallo. To kaga yanzu in kuna kallon kwalba kuna cewa akwai kimiyya, to ya kuka ga miracle shekara wajen 1000 da waɗansu da wajen 400 da wani abu. Sai manzon Allah kawai sai kawai ga hoton Annabi Yusuf a ciki. Sai ta ga Annabi Yusuf inda ake cewa yana da kyau, sai ta ga Annabi Muhammad ya fi Annabi Yusuf ɗin kyau. Sai ta ce ka fi shi kyau ma. Manzon Allah
صلى الله عليه وسلم. وما ينطق عن الهوى.
Baya yin magana sai da wahayi fa.
إن هو إلا وحي يوحى.
Mala'ika Jibril zai zo ya same shi ya mishi wahayi. An ce
علمه شديد القوى.
Shine kuma wato wanda yake sanar da shi shine mala'ika Jibril. Mala'ika Jibril wanda yake sanar da shi wahayi. Wata rana ya zo a suran Diyatul Qalbi. In ko ka je Madina nan, masallacin Madina wannan, zaka ga ƙofa, akwai ƙofa zaka ga an rubuta Babul Jibril. Na tambaye wani, ban gani a rubuce ba dai, amma na tambaye wani, wani ya ce mini Jibril ta wajen yake shigowa in zai zo gidan manzon Allah, ta kofan yake shigowa sai ya shigo. Amma bari in na duba a littafi na gani zan yi magana, amma wannan ni ba a littafi ba ne, na tambaye wani ne, na ce me yasa aka rubuta babu Jibril? Sai ce mini ai kofan da Jibril yake shigowa ne. To ashe Annabi Yusuf yana da kyau. Annabi Muhammad
صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuna so ku ga wanda ya kama da Annabi Isa? Sahabbai suka ce eh, ya gaya musu sunan shi. Kuna so ku ga wanda ya kama da Annabi Ibrahim? Suka ce eh, ya ce to ni ne ne kama da Annabi Ibrahim. Akwai Urwatu, Urwa shine ya kama da Annabi Isa ɗan na Maryamu. Urwa. Annabi Muhammad shi ya kama da Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim kyakkyawa ne. Ai.
Ai kun ga inda Annabi Lut ma, tunda shi kanin baban wan baban Annabi Lut ne, kun ga Annabi Lut ma inda yake da kyau. Ku duba tarihi, ai annabawa nan duka ba turo, duka kyawawa ne annabawa ke turo su, duka kyawawa ne. Har katimun nabi shine annabi mu, Annabi Muhammad. Bari in na zo zan muku bayani siffan shi, Albidaya wa Nihaya sunan littafin, bango to bango. Wannan suna ganin sakulfaida ne na addinin Musulunci, sakulfidiya ko na addinin Musulunci. Yahudu suna da shi, Nasara suna da shi, Rumawa suna da shi. To addinin Musulunci wasu suna ganin na Ibnu Kasir. Ibnu Kasir na fa shekara wajen 700 ne da wani abu fa yanzu rabonmu da shi, ya rasu fa shekara wajen 700 da wani abu nisan mu da shi. Su wannan Ibnu Qayyim Aljauzin nan duk akwai nisa tsakaninmu da su, wajen 700 ne da wani abu. Ibnu Taymiyya shi malamin ma Ibnu Qayyim ne Aljauzi, duk ba sa nan, amma kaga littattafan su muna karantawa kamar yau, kamar yau suka zo. To kuma wannan mu ma yaran da suka zo tsawon zamani yanzu in mun zo muna, in suka zo suka girma, in muna labari, in aka zo aka ce musu ila an zo an wuce technology na handset na su wannan Canon camera, an wuce technology. Wani ma in an ce musu, "Haba, ba ku san wane ba?" Ce, "Wane ne wane?" Ah, ko yanzu ma, yanzu shugabannin ƙasar da suka yi shugabancin ƙasar Najeriya, ai yaran da ba su sani ba, in an ce shugaban ƙasa Shagari, sai su ce, "Waye Shagari?" Ko ba ga ba ne? In an ce Sardauna, sai su ce, "Waye Sardauna?" In an ce Tafawa Balewa, sai su ce, "Waye Tafawa Balewa?" Sai dai su karanta a history. Ina fata an gane. To haka abun yake tafiya. Yanzu wanda suka yi zamani da su Shehu Usman Dan Fodiyo, kaga in an faɗa su sun sani. Amma na san ban tsammani akwai mutumin da yake duniya yanzu wanda yake yi zamani da Shehu Usman Dan Fodiyo, babu shi. Da Sardauna ma ana samu, amma ɗaɗɗai ɗaɗɗai ne haka, in an samu sai an kalle ka. Ina fata an gane. Kun ga dai duk da dai Najeriya shekara 60 ne da wani abu ko da abun nan. To amma abin da nake so in gaya muku shine, wato in tsawon zamani yayi, dukkan mun nan da za a yi tsawon zamani, ko mu ɗin nan wani zai haife shi a nan garin amma bai san mu ba. Sai dai wani in akwai wata tsohuwa ta ce, "Haba, akwai wani malami ana kiran shi Alaramma Musa." Musa ana mishi lakabi da Musa Indin. Tsohuwa ne ta rufe idon ta ma, saboda tsohuwa ne tukub tukub. Ba ku san ci ba yara, ku jo in ba ku labari. Akwai wani Alaramma Isma'ila, in ka gan shi shi ma yana da kasumba da gemu. To ba kyau, ana so in za ka yi bayani, ka yi bayani daidai. Allah ya muku albarka.
Amin.
To yanzu ga mu nan, kace wai me?
قال يا بني.
Ya ce, ya kai ɗana.
لا تقصص رؤياك على إخوتك.
Kada ka bayyana wannan mafarkin nan wato ma 'yan uwanka.
فيكيدوا لك كيدا.
Sai 'yan uwanka nan sai su maka kulle-kulle.
إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Shaidan makiyi ne bayyananne ga ɗan adam.
وكذلك يجتبيك ربك.
Kun ji aikin shaidan, zai zo ta gaba, zai zo ta baya. Wata rana jikinki kawai in kika kalli jikinki sai ce, "Kai, wallahi kin yi baki." Allah, shaidan ne yake wannan, da kina kallon standing mirror, kina kallo da kanki. Kuma nature ne na dan adam haka kawai. Dan adam wata rana zaka gan shi yayi ya rame, wata rana dan adam zaka ga yayi jiki. Wannan halittar dan adam ne. Wata rana dan adam na da lafiya, wata rana dan adam yana nan bai da lafiya. Wata rana dan adam zaka ga yana farin ciki, wata rana dan adam baya farin ciki. Wannan haka ne, halittar dan adam ne. To shedan in ya ga dama, wata rana kawai sai zo ya ce, "Kai, Allah ke zama mummuna." To yanzu akwai abubuwan canja jiki kala kala. Ko da shike wannan ma ya daɗe, amma yanzu dai ya shigo mana, ya shigo mana arewaci. Da ba mu da shi, muna jin su ne a Turai, a waɗansu ƙasashe, amma yanzu ya shigo har ƙasarmu Najeriya. Akwai abin da zaki je ki gyara hancinki, akwai abin da zaki je ki gyara wai wani abin da kuke kira tayani muni. Akwai abin da zaka je idan kanka bald head, in kana da kai bald head, za a je a maka dashen gashi, gashi ya fito a kanka, sai a ɗauka gashi ne. Akwai wata kanta ɗan ƴar guguyayyen kai ne take da shi, ɗan ƙuƙul ɗakan nan kan ɗan guguye, ɗan ƙuƙul kaman ƙwarya. To amma za ta je ta sa wannan gashin, sai ta je ta saka, sai kaga kanta yayi boom a cikin hijabi, boom. In wani ya zo neman ta ma ba a sani ba, ta ce wallahi, ya ce gashi, ta ce wallahi gashi na ne. Ka auri mata mai imani kawai, tana da gashi tana bata maka rai, mai amfaninta?
Babu.
Mata tana da gashi tana bata mai gidanta rai, ba amfani. Kana ganin kyan mata ne idan tana da daɗaɗɗen magana. Me yasa ba a son maciji? Tambaya. Bakin shi.
Dafi.
Amma maciji ai mai kyau ne, ko ba ka ba ne? Ba a cikin abin da suke tafiya a ƙasa, Babu abin da ya kai maciji kyan jiki, har sheƙi yake yi, amma saboda bakin shi nan ba a san shi. Ko ni ba na son, yanzu kana sake maciji a nan ina karatu, zan yi tsalle, ni ne zan riga ku fita a nan, ni zan riga ku fita a nan. Saboda haka ko na roba ne aka kawo na, wallahi sai na gudu, ballantana kuma shaidanun aljannu suna shiga cikin maciji, suna shiga. Manzon Allah ya gaya mana, ya ce kuna ganin su a cikin gida, su ne galibi aljannu ne. Ba a kashe maciji sai an ce ina ma magiya, ka ji tsoron Allah, maciji ka fita. Amma ni dai na sani ko ban gudu ba a nan, in ka dangare ya diro a nan, duk wata nitsuwa ina ga kuma za ku riga ni fita. In babu kuma gobe zan sa wani ya zo jefa kadangare a nan, za ka ga su yaya akwai gudu kenan. Allah za ka to a taƙaice dai yanzu mu je mu ji Qur'ani to.
إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Shaidan makiyi ne bayyananne, in ji Allah.
وكذلك يجتبيك ربك.
Haka nan Ubangiji ya zaɓe ka, Annabi Yusufa.
ويعلمك من تأويل الأحاديث.
Dan ya sanar da kai fasarar mafarki.
ويتم نعمته عليك.
To shine har zamanin mun nan yanzu aka zo a zamanin Imamuna Malik, akwai wanda ake kiran shi, akwai Ibnu Sina, yan boko sun san shi, ya ba da gudumawa a physics, chemistry, biology, waɗannan maths, wannan ya ba da shi Ibnu Sina kenan. Akwai Ibnu Siri. Ibnu Siri shi ya yi zamani da Malik, shi kuma zamanin shi ma yana fassara mafarki, domin suna mishi lakabi da cewa Yusuf ɗin zamaninsu. Sun ce Imamu na Malik ya tattaki ya je ya tambaye shi fassara mafarki, ya ce masa, na ga ina bacci, mala'ika ya nuna min yatsotsi guda biyar. To sauran kwana 5 na mutu ne, ko sauran kwana 5, ko sauran kwana 5 na mutu ne, ko sauran sati 5 na mutu ne, ko sauran wata 5 ne, ko sauran shekara 5? Sai ya ce masa, a baka karanta wa inda hu mafatihul ghaib?
وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو.
Ya ce ai baka karanta a cikin Alkur'ani ba, akwai mabuɗan gaibu, babu wanda ya san su sai Allah? Shine sai ya irga mishi, sai ya ce Allah ana so a nuna maka ne a mafarki cewa Allah yana da mabuɗan gaibi, babu wanda ya san shi, gashi kana da ilimi, amma Allah ke da mabuɗin gaibu. Wannan shi Ibnu Siri shi ya fassara ma Imamu na Malik wannan mafarki din. Saboda haka kenan ana so a gaya muku cewa akwai masu fassara mafarki, amma sharaɗi dai abin da nake so na gaya muku, sai dai ku nemi makaranta Alƙur'ani, mahaddata Alƙur'ani, suka san fassarar Ƙur'ani, suka san hadisi, suna da ilimin hadisi, doktor ne a fannin hadisi, sa'annan ga fiqi'u, sa'annan kuma ga ilimi na al'adar mutanen gwaje kafin mutum ya fassara mafarki. In ba haka ba, yanzu nan zaka dinga birkita mutane, zaka je ka haɗa faɗa, kuma babu kyau. Duk da dai na gani sun saka a intanet, akwai abin da suka saka shi a intanet. In ka shiga shashin din na masu fassara mafarki na Ibnu Sina ɗin, na Ibnu Sirin ɗin, yana fassara mafarki, duk abin da mutum ya gani, abin da ya gani kaza, abin da ya gani kaza, suna nan sun saka shi a intanet. To mu je mu ji karatu. Shi Annabi Yusuf to shine dai farko wanda Allah ya hore masa wannan fassara mafarki kamar haka. Ina fata an gane. Kuma manzon Allah sallallahu shi ma ya fassara mafarki, kuma yana fassara mafarki. Ina fata an gane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fassara mafarki, shi ma kan kat ne wajen fassara mafarki. Ina fata an gane. Kuma su annabawa mafarkin su wahayi ne. A cikin Qur'ani ma Allah ya faɗa mafarkin manzon Allah. Jikin Qur'ani Allah ya faɗa mafarkin manzon Allah, yace laqad sadaqa Allahu rasulahu.
لقد رسوله رؤيا بالحق.
La tadkhulul masjidil harama.
لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين.
Wa muhalliqina ru'usahum wa
مخلقين رؤوسكم ومكسرين.
La takafuna.
لا تخافون فعلم ما في قلوبهم.
Fa'alima ma lam ta'lamu faja'ala min dun
فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا.
To ba tsaya nan ka ji. Allah ya ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq la tadkhulul masjidil harama in sha Allahu aminina muhalliqina ru'usahum wa muqassirina la takafuna fa'alima ma lam ta'lamu faja'ala min duni zalika fatahan qarib. Ko huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kulli wa kafa billahi shahida. Muhammadur rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم Tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min asari sujudin zalika masaluhum fit tawrat wa masaluhum fil injil kadhar'in akhraja shata'ahu fa'azarahu fastaglaza fastawa ala suqihi yujibu zura liyajiza bihumul kuffar wa'ada Allahu allazina amanu minhum maghfiratan wa ajran azima. Kaga manzon Allah ya ce mafarkin manzon Allah hakika ya tabbata. Sulhu da aka yi na Hudaybiya, Allah ya ce shekara mai zuwa manzon Allah za ku je ku shiga cikin Makka, za ku je kuna masu aski, kuna masu saisayi, kuna baba, kuna za ku yi babin salo, ko kuma za ku je ku yi malu kwalkwabo, za ku je ku shiga amini na amintattu, ko reza ko ƙwarzane ba wanda zai same ku, za ku je ku yi aikin Makka insha Allahu, in Allah ya so za ku shiga. Allah sai manzon Allah ya zo ya tara sahabbai ya gaya musu fasarar wannan mafarki. Munafikai suka ce, muna nan a nan kana ce mana za a yi ka yi mafarki za a je a shiga nan, muka je Qurayshawa suka tare mu, suka yi aka yi rejejeniya aka saka hannu, yanzu kuma za ka zo ka ce wai an ya shiga. To ma gani dai, ka san munafiki haka yake fa. Munafikai ai in ba don Qur'anin nan ba, Allah ya ce ba barna da zai shigo, ba batanci da zai shigo, da ku ga attempt da ake kawo ma Qur'ani. Waɗansu ma ba munafikan, ai munafikai a cikin musulmai ne ake samu. Kun ɗauka munafikai a cikin waɗansu addini ne? A'a, original ɗin munafikai in kana nema to a cikin musulmai ne ake samu. Kuma wallahi munafiki yana kusa, wallahi kina kusa da ita ba za ki sani ba, in ta shirya miki wani munafurci sai Allah ya ce sai ya nuna miki guda ɗaya. In ya nuna miki guda ɗaya to ta miki munafurci ya fi so 20. Wannan ɗayan nan ne Allah yake so ya nuna miki kawai ki sani. Su munafikai haka suke. Mu je mu ji.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث.
Mun ji shi.
ويتم نعمته عليك.
Ya ce ya yi haka ne don ya cika. Mun ji wannan ma ai shi ma.
وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك.
Saboda me?
من قبل إبراهيم وإسحاق.
Allah sarki.
إن ربك عليم حكيم.
To ai kun sani kakan Annabi Yusuf shine Annabi Ibrahim. Baban Annabi Yusuf wato shine Annabi Yaquba. Baban Annabi Yaquba shine Annabi Ishaqa. Wannan ai duk kun sani ittifakan, ba wani tantama, ba sai an tsaya ana bayani ba ko? To mu je mu ji faifayin a Qur'ani.
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
Allah ya ce lalle cikin labarin Annabi Yusuf da 'yan uwansa ayoyi ne wato ga masu tambaya.
إذ قالوا ليوسف
Gaya musu mana lokacin da Yusuf
وأخوه أحب إلى أبينا منا.
'Yan uwan Annabi Yusuf su waɗannan. To kun san abin da ya faru, in ji malaman tarihi suka ce ai kaga Layyanatu bintu Laban da Rahila bintu Laban ayya da kanwa ne. To amma Balhatu da Zulfa su bayi ne. To daga 'ya'yansu ne aka fara samun gaban. Amma wannan saboda 'ya'yan kanuwanta ne, ai ba za su gaban zai zama akwai sauƙi, ba zai yi gaban kamar inda za a yi da waɗancan bayin ba. Sai aka tambaya malaman tarihi da ƙididdiga suka ce to menene dalilin da yasa suke yin gaba? Wai gaban saboda wai ai yaya iyayensu suna ma Rahilatu bintu Laban aiki, sa'annan kuma ya su kuma 'ya'yan za su sake ma abin na Rahilatu bintu Laban aiki, ai su ma babansu baban Annabi Yaquban ya auri mamansu, to don me yasa za su dinga musu aiki, sai suna musu aiki? Ta don haka wannan shine gaban ya fara tashi daga nan ne inda abun ya fara. Shi kuma ka'ida ne daman, ko ma ba ma wannan tarihi ba, ai a gida in an tambaye ka wa aka fi so a gida, an fi so ɗan ƙaramin yaro, ɗan ƙanƙanin yaro an fi son shi. Za ka ga idan ya zo shi ba ruwansa, duk dry ɗin da baban zai yi ya murtake fuska yana wani ɓata rai yana abin nan, shi bai ɗauka ba, zai ɗauka wani wasa ne ma, wasa ne baban yake yi. Shine malamai suka ce wajen masu tarbiyya suka ce duk yaron da aka haife shi lokacin baban yana da zafi, to in ya tashi zai tashi da zafin baban ne, shi ba zai gama faɗan baban ba. Kai da baka san shi ba shine zaka ce baban yana da faɗa, amma shi ya riga ya tashi da shi baya jin tsoro. Attention, sai ba wani damuwa, sai ɗauka ba na bane, sai attention din shi ba da fushi ba, ba zai damu ba.
Allah ka shiryar da mu.
Amin.
To shine suka ce to wannan abin da ya faru kenan na yin wannan gaban kenan, abin da suka faɗa. To shine ‘ya'yan Annabi Yaquba ɗin, to da Yusuf ɗin, to baban yana so, kuma kaga yaro kyakkyawa, kuma kuma da kanku mata, to nan ne nake so na yi maganar tarbiyya. Me isa idan mace tana aihuwa bata haifi ɗa namiji ba, tana aihuwan ‘ya'ya maza, mata zalla? To idan da tana aihuwan ‘ya'ya mata zalla, ran da ta haifi ɗa namiji, suka ce to za ka ga ɗa namijin nan suna mishi makeup, a shafa mishi gazal, a shafa mishi jambaki, a ɗan mishi ɗige-ɗige irin na mata, har da nan na goshi, sannan kuma a ɗaura mishi ɗan kwali, sai ta dinga mishi wasa, saboda bata aihu ‘ya'ya bata taɓa aihuwa ɗa namiji ba, kuma duka tana da ‘ya'ya wajen guda biyar ko bakwai. Ku je ku tambaye mata masu irin wannan. Duk matan da ta haihu ‘ya'ya biyar bata da ɗa namiji, sha'awarta ta haifi ɗa namiji ne. Kuma duk matan da ta haifi ‘ya'ya maza biyar, za ku ga sha'awanta a duniya ta haifi ‘ya na mace ne. Idan ɗa namijin ne ma ta haifa, wata rana sai ga ta maka mishi ɗan kwali, ɗan ƙarami, sai ga tana mishi wasa, ɗa namiji ne. To shine malaman tarbiyya suka ce ku iyaye ku kuke fara koya ma 'ya'yanku daudu, daudanci. To yaro ya tashi tun daman ya ga an shafa mishi jambaki, an ɗiga mishi cutis ko jamfarce ko kuma wani ɗigawa ko jambaki, aka mishi ɗigo, irin kwalliya dai da ake yi na kowane gari da irin yadda take kwalliya aka mishi. To yaron idan ya tashi ko ya girma, in ya zo yana saka kayan mata, ku kuka koya masa tun daga gida. In zai ce inda da laifi ne, mamansa ba za ta saka mishi ba. To shine daga nan aka ce to masu tarbiyya suka ce to ku daina saka ma 'ya'ya mata, wato 'ya'ya maza, kayan mata. In dai don ba ku aihu ba, ku yi addu'a Allah ya ba ku 'ya'ya maza masu albarka, masu amfani. Ai a Qur'ani ya ba mu tarihi, ana mata za ki iya aihuwan, ai ko mahaifiyar na Maryamu, ai suna so dama a ba su ɗa namiji ne, sai aka ba su 'ya na mace, ko ba haka ba ne? Walaysa zakaru kal unsa. To don haka kenan ashe mun gane don mata bata aihu ɗa namiji ba, tana da 'ya'ya mata zalla, ta yi addu'a Allah ya sa ma 'ya'ya matan albarka. Amma ku daina sa ma 'ya'ya mata, 'ya'ya maza wato kayan mata. Daga nan ne yaro zai tashi ya zama ɗan daudu, ya dinga saka abun wuya, ɗan kunne. Wani namijin fa har ɓula hanci yake fa ya saka abun hanci, namiji ba. Wani kuma ko magana fa yake yi fa, magana fa yake yi fa, namiji ne, amma sai kaga yana yi irin na mata. Wallahi tallahi ni kam, sai kaga yana wani lakab lakab da jikinsa hakan nan. To ba kyau. Ko ƴaƴanki ne, kina da ƴaƴa mata, sai kika haifi yaro ɗa namiji, to shi kuma yana kallon tafiyan yayunsa mata. To in ya fara koyon irin tafiyan yayunsa mata, ki hana shi, ki ce maza ga inda suke tafiya, sai ki koya masa, ki ce ga inda maza suke tafiya. Kul ka daina wannan. Akwai wanda za ki gan shi, shi ba ruwansa, abokanansa mata ne, mata ne, zai zauna a cikin mata, yana zaune a mata su aike shi sama. Akwai wanda fa in yana anguwa, wallahi tallahi in ka aike shi ba zai je ba, amma mata da ta aike shi zai je da gudu. Ko ku taba gani ba? Eh, ku bari kawai, bari in mun zo, za mu zo gidan Fir'auna, za mu yi bayani a gwajen. Ai muna Misira ai yanzu, ba muna cikin Misira ba yanzu, muna Kan'ana tukuna, ba mu je Misira ba, za mu je Misira ai, ko? To yanzu duk wannan maganan da yake faruwa muna Kan'ana ne, ko? To mu je, in mun fita Kan'ana zan gaya muku. Hadda na Hadda map ɗin Kan'an, hadda map ɗin Misran na ɗauko muku da jahohin.
قالوا ليوسف وأخوه.
Wato su lokacin Annabi Yusuf ɗin gunduma gunduma suke yi, suna amfani ne da gunduma gunduma. Har gundumomin na rubuto muku shi, zan gaya muku shi. Ƙofofin da suke Misra, kowane west, gabar ƙofa biyu, yamma ƙofa biyu, kudu ƙofa biyu, arewa ƙofa biyu, har da sunan ƙofofin duk na rubuta muku saboda tarihi, kuma ɗalibai ne, kuma littattafan da na yi amfani da shi duka na rubuta. Zan faɗa muku littattafan ku ji shi. Allah ya muku albarka.
Amin.
Me ya faru?
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا.
Malamai suka gano a cikin wannan aya, suka gano cewa idan mutum yana da mata, kar ya nuna, in matan da yawa ne, kada ya nuna ma ɗaya soyayya. In ya nuna zai zama scandal, zai zama masifa. Sannan kuma idan mutum yana da 'ya'ya, 'ya'yan in da yawa ne, kada ya kowanne ya so shi a zuciya, ya yi ya nuna ido ɗaya ne. Amma dole ne in aka kawo maka goro, Aka ce ka zaɓa, dole sai ka ga wanda ka fi so, ko ba haka bane? Yanzu da za a kawo atamfa a ce kowa ya zaɓa, wata sai ta ga kalan da ta fi so. Wannan al'ada ne na ɗan adam. Shi yasa Allah ya ce ku mu maza ku bar mu mu auri mata huɗu. Kun ji gane karatun ko ba ku gane ba? Kun ce ƙwarai a can, to kuma nan ba ku ce ƙwarai ba. Ku bar maza su auri mata huɗu. On acce ɓe tawa rewɓe nayi. On ɗon fama ko mi yeccata ko? Ehe, saboda me yasa? Dalili, ku ji dalili na. Kuna ji? Idan ba haka ba, idan namiji yana da mata ɗaya, zai dinga ganin cewa ya kamata ya auri, kila matan da ya auren nan gajeruwa ce, to zai yi sha'awa kila ya auri doguwa. In ya auri doguwa, zai yi sha'awa yana so ya auri mai kiba. Kila in ya auri, in duk dogaye ne, yana so ya dan auri yar guntuwa. In kai tsalle ma kaga kawai ka wuce kanta. To da doguwar mace da gajeruwa, wani tafi kishi? Tambaya, 5,000, 5,000. Eh, wani mace tafi kishi? Yaya, wani mace tafi kishi? Eh, a yaya malama ne, ku bari yanzu zan yi tambaya na malamai ne, wannan malamai ne ba na ɗalibai ba. To yaya, wane ne tafi kishi? To ku ɗalibai, bari muku tambaya. Da doguwar mace, yaya tana so kar ta daki garwa ne, ma'ana kar ta je ta faɗa. To amma ga tambaya, a tsawo how many feet za ka yi a ce maka gajere? Eh, ma'ana taku nawa ne za ka yi sai a ce maka gajere, taku nawa ne za a ce maka dogo? Dole in baka faɗa wannan ba, ba za ka iya cewa dogo kaza ba. Ku kawai za ku yi amfani da ɗan gajere da ɗan kaza, shine za a yi amfani. To tsaya, bari muku wannan tambaya. Da doguwa da mai kiba, wacce ta fi kishi? To ku bar wannan muhawaran, ku bari arama rami guradi.
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا.
Gaya musu mana lokacin.
ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
Wato ƴan uwan suka taru suna motion, sun kawo motion nan, suna zaune su ya kansu, su ya su, suna tattaunawa. Suka ce Yusuf da ɗan uwansa Bunyamini, babanmu ya fi nuna ƙaunan so da mu, kuma mu ɗin nan menene?
ونحن عصبة.
Wa nahnu usbatu, sai suka kawo dalilai. Ai wa nahnu usbatun, mu kuma ga mu jama'a da yawa, sannan kuma mu muke aiki, sannan mu muke kiwon raƙuma, sannan mu muke ɗiban ruwa, sannan mu muke ai ko tsayo hatsin nan ma su suka sayo, ko ba ka ba ne? Su a tunanin su, a dalilin su. To
إن أبانا لفي ضلال مبين.
To a nan batan da suke nufi ba batan addini ba ne, ai annabin Allah ne, sun sani. Amma sai suka ce inna abana lafi dalalin mubin, lallai babanmu yana cikin batan wato soyayya. Na'am.
اقتلوا يوسف.
Suka ce to yanzu wannan suna shawara ne a gefe, me kuke so mu yi da Yusuf ɗin nan yanzu tunda kun kawo wannan maganan? Sai wani daga ciki a gefen su
اقتلوا يوسف.
Ya ce ku kashe shi.
أو اطرحوه أرضا.
Sai wani kuma ya kawo motion ya ce a mu ɗauke shi mu je mu ɗauke shi mu kai shi wata ƙasa.
يخل لكم وجه أبيكم.
Idan mun yi haka za mu ɗauke shi daga fiskan babanmu.
وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Ai in mun yi haka nan za mu sai mu kasance mu dawo daga wata kunu min ba'di qauman salihin. Idan mun yi zunubi ma sai mu dawo mutanen kirki, mu yi istighfari.
قال قائل منهم.
Qala qa'ilun minhum, sai wani mai magana daga cikin su sai ya ce
لا تقتلوا يوسف.
Ya ce kar ku kashe wannan Yusufa.
وألقوه في غيابة الجب.
Ku ɗauke shi mu je mu rarrashi babanmu. Idan muka rarrashi babanmu ya ba mu shi, idan ya ba mu shi sai mu tafi da shi. Idan muka tafi da shi sai mu je rijiya inda masu tafiya suke tafiya, mu jefa shi a rijiya. In mun jefa shi sai mu dawo.
يلتقطه بعض السيارة.
Wato matafiya za su ɗauke shi.
إن كنتم فاعلين.
In dai mun kasance za mu ɗauke shi daga fiskan babanmu, to mu ɗauke shi mu je mu jefar da shi.
قالوا يا أبانا.
To yanzu an gama mitin, an gama tattaunawa, an gama daidaitawa. To yanzu ga sunan sun zo wajen baban. Shi yasa wata matan zaka ga bata da kirki, amma in tana son wani abu a hannun mai gida, zaka ga ta zo tana lamɓakewa kaman kuliya, sannu, hello darling, hello baby. To akwai wani abu. Amma in ta samu kuma za ta yi haka, ba ruwanta. In ya shigo ma, assalamu alaikum, sai ta dake, assalamu alaikum, ayya ban ji ba wallahi ina can, ƙarya take ta ji. To ba kyau. Mijinki yana kiranki, ki nuna darajar shi yafi babanki sau 10. Yana kiranki, ki ce na'am, sunan da kike kiran shi ki kira shi. Kun gane ko? Sai ki amsa. Kina amsa kiran shi sai a rubuta miki lada. Oh, dama ba ku san kun amsa kiran mai gida ana sa lada ba? La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Kai, ashe da sauran ku a karatu. Ba ku koyi wannan na gaya muku na in mai gida ya zo ya ce assalamu alaikum, ta yi oyoyo, ta je ta ce hello baby, ta rungume shi mata irin na Indiya nan. Ba ku koya ba har yanzu, ba ku iya ba. Ehe, ba na ba ku labarin shi ba. Wannan yaro dan matashin nan, dan yaro ƙarami, ba ku san labarin ba? To ku dinga yi. A kun san labarin kuma mana. Na ce abin da na ce, wani mata ne an aure ta, ta iya soyayya. Idan mai gidanta yana shigowa gida iya ce assalamu alaikum, sai ta yi da gudu ta je ta mishi oyoyo. In ya ɗaga ta sai ya yi mata irin ɗagawa. Kun san shari'ar musulunci ba hana ba. Nana shi ta ce mata su suna cin abinci kaɗan, ba su da nauyi. Ana samun masu nauyi amma ba kowaye ba ne. Saboda haka sai ya mata wannan wasa, sai ya aje ta. An ce ta haifi yaro, yaron sai ya ji maman ta fita da gudu, oyoyo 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 darling, ko oyoyo honey, ko oyoyo babe. Duka mata suna iya kiran wannan da suna. O ke baki canja ma mijinki suna na gayu ba ko? La ila a ai ba haka. Ai idan alarama ne mijinki kika aure sai ki ce alarams. Eh, alarams. Ai haka ake yi, ba wani abu ba ne. Idan sauran sunan mijinki ne Nomo, ki ce Noms. Eh bala, amma kawai haka nan kawai ki zo ki ce Abubakar, haba ke ba ki kyauta ba, baki da mutunci. Ai dan Abubakar yake dan sakaye mana, ki dan sakaye, ana sakaye. Eh, Allah ya muku albarka. To kuna bakin ciki, Allah ya mini albarka. To yanzu me ya faru?
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم.
Ai mun ji shi. A'a, sun zo wajen baban ne yanzu.
وتكونوا من بعده قوما صالحين.
To yanzu ga suna sun zo wajen baban.
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Mun wuce shi. To yanzu mu je mu ji gashi nan.
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون.
To ga sunan sun zo. To yanzu ku saurara, ga sunan sun zo yanzu za su rarrashi baban. Malamai suka ce in baki iya rarrashin mijinki ba ke, to kin yi hasara. Idan kina so a saya maki, in kina so a saya miki kayan sallah, idan kin zo gajen mai gida yana dawa, sai ki zo ki dan zauna kusa da shi, ki dan jingina, sai ki jingina da shi kaman bango, sai ki dan jingina. Ku sai komai an koya muku, haba da Allah, me yasa ne kuke hakan nan? Haba wayewa. To sai ki dan jingina da gangan, sai ki saki jikinki da gangan, sai ki dan saki jikinki kawai irin lakatabin nan, sai ki dan saka, sai ki ce haba baban jiniya, sai ki lakka, sai ki kwanta. Eh, can da gangan, da gangan, da gangan kawai sai ki dan nemo wani abu, sai ki ce don Allah haba baban wane, zo in goge maka kafanka. Kai, sai ki dan taba kafan ki ce a a a a, lalle kafanka nan na kwana 2 ban goge ba. A a a, ya ce a ai wancan satin ki goge. A a a, kawon goge. To ana gogewa sai ki dan ko drinks, sai ki dan aje wani abun sha, Sai ki aje. Amma in masu kuɗi ne akwai mashin, amma dai to ko ba mashin ɗin ma, ke sai ki yaka da dutse, dutse mai ɗan laushi, ko kuma irin wanda ake sai da mai sandpaper a jiki, katako wanda ake sayarwa a supermarket da sandpaper nan. Shikenan kuna ɗan hira da shi, kin ɗan kawo mishi wani abun sha, kin ɗan kawo mishi ko tea, abun da kika lura fi so shine za ki kawo mishi, ana gogewan, yana ɗan sha kuma ana labari ana hira. Ni ina ya tsoho budurwar kan nan ne, ni na ji ai da ka ce za ka yi aure, yaye ne, ko in baka sadaki ne? Ya ce a ai na fasa saboda ke. Ta ce "Mhm." Idan tana da kasan akwai haƙorin haji, ai ta ɗan sa haƙorin haji ɗin na irin kace mata, to tana goge ma kafa, tana maka hira. To wannan hirar zaki dinga sa shi yana dariya, yana jin daɗi. Ni ai na ga wata ran nan, ai wata makwabciya ko kuma yar can waje a can gari, na ji wata tace tana son ka. Billahi azim la ilaha illallah, ni kan ma wallahi ni da zaka so ma wallahi ni sai da gado na ma da katifa na ma in baka. Sai ki jikin bashi dariya, ce gado kuma, sai ki ga yayi haka, sai ta ce Za ku yi in ci gaba da labari ko a canja? Arama
قالوا يا أبانا.
Sai suka zo suka ce ya babanmu.
ما لك لا تأمنا على يوسف.
Me yasa baka amince mana ne ga ɗan uwanmu?
وإنا له لناصحون.
Ai mu masu masa nasiya ne.
أرسله معنا غدا يرتع ويلعب.
Ka haɗa mu tare da shi, yana muna kiwo, shi kuma yana iyo, yana wasa.
له لحافظون.
Wato muna kiwo, shi kuma yana wasa.
قال إني ليحزنني أن تذهبوا به.
Ya ce yana tayar mini da hankali a ce babu wanda yake kusa da ni ya ɗan ɗauko mini wannan, ya ɗan ɗauko mini buta, ya ɗan mini kaza. Ai muna zama da shi ne don ya ɗan dinga mini waɗansu abu, amma ku ɗauke shi ku tafi da shi, to wannan yanda zai tayar mini da hankali.
وأخاف أن يأكله الذئب.
Sai ya ce musu kuma, to an ce a yankin Kan'ana akwai kura. Ni na gani a zoo, na manta a wani ƙasa ne na ga zoo ɗin. Wallahi hotunan kura da suka nuna mini, ma'ana wato da suka dinga nuna mini kuraye, sanda na ga kura kala kala kala, wallahi sun fi tara. Saboda ina maganan zi'ibu ɗin, ina tambaya, wallahi kuran sun fitar, wallahi suka nuna mini kurayen nan da kuke gani kala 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 sun fita. Giwayen da kuke gani nan suna nan kala kala su ma, ko biri biri wannan da kuke gani kala kala ne. Saboda haka sai ce ina jin tsoro wato kada kerkeci kura wato ta cinye shi. Sai ya ce, sai suka ce me?
وأنتم عنه غافلون.
Sai ya ce alhali lokacin kun rafkana, kun je kun shagala, je wajen iyo ko wajen wasa. To a nan shari'ar musulunci da aka ambaci wannan, duk da likulli ummatin, kowane al'umma suna da dokokinsu, amma al'umman manzon Allah bata hana kai wasa da matanka ba. Idan akwai, in kana son ka buga sunuka, babu laifi ka je ka yi da matanka a gida, ya halatta. In kana so ma sai ka yi table tennis da matanka. Ba kana so exercise ba ne? Sai ka yi table tennis da matanka, ba laifi ba ne. Amma matanka fa ba kowa, matanka ne. In ta ga dama ta saka duk irin kayan da ake saka na table tennis, kai da matanka ne ku je kuna yi, ku kulle ƙofar gida, kar wani mai gemu ya shigo. Eh, kuma kar ka yadda wata mata ta shigo smuggling, don tana zuwa tana shigowa smuggling za ta ga wani abu a cikin gidan. Ina fata an gane. Ku kulle ƙofa, in an doka bell, in kun gani ku ce "Nobody enter", ko ka samu wani sticker ka rubuta a takarda "No enter", ba shiga gida yau. Yau ogana nan da madam ana wasa. Kun gane? Idan ba za ka iya ba, a ɗauko babban Dunlop mattress, a shirya kaman guda uku, ku ciccire ku shirya shi. In ku shirya sai ku yi kokowa da mata, kai da matanka. Ta samu kayan wrestling ka sa mata, irin ba sai kun zauna kuna kallo ba. Sai ka koya wata rana sai ka dan saki jiki hakan nan, sai ta kada kai bib hakan nan, kai ma ka dan, kai kuma kai ka daga ta kai ma, amma kar ka maka ta irin nan wrestling da gare ka dan aje ta a ƙasa dan dim a kan gado haka, don mace jikinta akwai lagob, tana kana dan baka ta sai ta ce wallahi kaina na ta ciwo tun da ka buga ni a ƙasa. To yanzu gashi nan Annabi Yaquba sai ya ɗauko vest ya saka ma Annabi Yusufa, sai ya ɗauko falmara sai ya saka ma Annabi Yusufa. To matsalan da aka samu ai da suka kawo mishi jinin ƙaryan, Matsalar da aka samu, kun ga riga biyu ya saka mishi. Haka malaman tarihi suka faɗa, riga biyu ya saka mishi, vest ɗin cikin. To falmaran suka kawo. Sai a to abu sai ya bashi hankali, ya ce a to ai ya kamata vest ɗin ciki ya kamata a kawo ta da jini a jiki, kuma gashi inda ta yage, sai suka kawo falmaran. Haka waɗansu malamai suka ce yana daga cikin dalilin farko wanda Annabi Yusuf, Annabi Yaqub ya samu doubt. To me ya faru?
قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة.
Wata ta sa barkono a nan tun ɗazun, ido na ina ta ji wallahi. To ɗazun ni na yi karatu ban ji ba ɗazun, amma yanzu akwai kamar barkono, amma dai sai na yi karatun in Allah ya yarda, ina ga shedan ne.
قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة.
Sai suka ce yaya kura zai cinye wannan, kyarkeci zai cinye wannan yaro, ga mu jama'a da yawa.
إنا إذا لخاسرون.
Mu ƙyale shi kura ta cinye shi, wato ai mun zama mutane hasararru.
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب.
Yayin da suka tafi da Annabi Yusuf, wato sai suka tube shi, Allah sarki, suka tube shi. Da suka tube shi, ai malaman tarihi suka ce suka mishi duka. Kyakkyawan mutum, kun ga jar fata, duk inda aka daka sai ya zama ja. Suka zazzana shi da bulala, Allah sarki. An ce ba wanda suka fi dukan shi kamar 'ya'yan waɗannan bayin da na gaya muku, 'ya'yan bayin nan, wannan 'ya'yan wannan matan da na irga muku ɗin nan, an ce sun fi dukan shi. Suka daddake shi, suka zuzzungure kan shi, shikenan kuma suka jefa shi. Kai, in ba ma ikon Allah ba, ai mutum ba zai shiga rijiya ya rayu ba, ko ba haka ba ne? Suka jefa shi a rijiya, suka jefa shi a rijiya har da kiran sunan shi, Yusuf! Ya ce na'am. Wasu sun ce zai amsa, mala'ika ce kare amsa. Wasu kuma sun ce ya amsa. Duk dai maganganu dai za ku gani a ciki, domin malaman littattafan tarihi duk na rubuta shi, gashi nan. Sai ya ce menene? Bari mu je na nassin Qur'ani.
وأوحينا إليه.
Sai muka yi wahayi ga Annabi Yusufa.
لتنبئنهم بأمرهم هذا.
Za ka ba su labarin abin da suka aikata maka a cikin wannan rijiya ko a waje kafin su jefa ka rijiya, za ka ba su labari.
وهم لا يشعرون.
Sanda za ka ba su wannan labari ba su sani ba.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
To yanzu sun bar shi a rijiya. An ce Lawi sai ya zo ya leƙa ya ce kaga Lawin nan dan uwan mahaifiyarsa ita ce Layyana bintu Laban. Kun gane? Kaga ƴaryar maman Annabi Yusuf ne. Kun gane? Kamar a ce gwaggonsa kenan ko? To ƴaryarsa, kaga shi sa damuwan ya fi damuwa sosai. Kuma wannan Rabilu ai shine a can shine ya ce shi ba zai dawo ba saboda ƴar Layyanatu bintu Laban ɗin ne. Kaga duk suna da tausayi. Malaman tarihi sun ce da dangin uwa da dangin uba, malaman tarihi sun ce dangin uwa sun fi tausayi. Amma ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba dai, amma sun ce dai dangin uwa, eh, su gaskiya ne ko haka ne ko? To ruya ɗalibai. To wannan sai zama yar wannan sai suna tausayin shi. To yanzu ka kalli abun labari, sai suka zo da rigan. Waja'u.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
Allah sarki, sai ga suna zuwa da yammaci, suna dawowa gida insha da yammaci. Me suke yi?
يبكون.
Yabakun, sai suna kuka, suka fashe da ihu, wayo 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 wayo, ya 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 ya, gida ya rikice, ya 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 ya, ai ba ku ga Yusuf ba? Eh, ai Yusuf, ai sanda muka abun nan mun je kawai mun je. Za su faɗa a cikin Qur'ani. Yanzu kaman mutumin da aka ce ya kashe wata mata, an ta nunawa a media, an ce ya kashe wata, ya kashe wata yarinya, yarinyan kowa ya santa ko ya kashe ta. Kaga ai an santa, kaga akwai tausayi, akwai takaici. Ka shirya ma yaro wanka ya fita, zai daɗe bai fita a idonka ba. Ka shirya masa ya fita, sai kuma a ce bai dawo ba. Ko ya mutu ne, sai ka ji abun ba zai taɓa fita a idonka ba. Kamar mai gidanki ne zai fita gida, ko matanka za ta fita gida, sai ta yi to zan yi tafiya. To matanka nan idan ta tafi, lokacin da za ta tafi sai ta ce ɗan raka ni bakin ƙofa, sai ka riƙe hannun matanka. Ba haram ba ne addinin Musulunci. La ba ki riƙe hannun mai gidanki? A'udhu billahi. Ba ki riƙe hannun mai gidanki? Ai haka kawai wata rana ki zo ki ɗan riƙe hannun mai gidanki, ki ce haba darling, haba honey, haba baby, hannunka laushi, I like you baby, saki mwah. Shari'ar Musulunci ya yarda yi. La kuka ba kwa yin haka on bilkiyan. To bari ku ji abin da ya faru.
Saboda haka sai suka dawo suna kuka, suna ihu, suna cewa ai Yusuf, me suka ce ma baba?
قالوا يا أبانا.
Ya babanmu.
إنا ذهبنا نستبق.
Mun tafi wato mun je muna iyo ko muna kiwo.
وتركنا يوسف عند متاعنا.
Mun je mun bar Yusuf wato inda kayanmu yake.
فأكله الذئب.
Sai kura, mu mun je can muna iyo ko muna koyan halbi ko muna kula da dabbobi, shikenan. Wa tarakna Yusuf inda mata'ina, mun bar Yusuf inda kayanmu yake. Fa akalahu dhi'bu, sai kerkeci kura wato sai ta cinye Yusuf. Amma ga maganar da suka faɗa.
وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Wa ma anta lana, ko mun faɗa maka wannan magana ba yadda za ka yi da maganar mu.
وما أنت بمؤمن لنا.
Ba za ka yadda da wannan maganar mu ba.
ولو كنا صادقين.
Ko da gaskiya muka gaya maka ba za ka yadda ba.
وجاءوا على قميصه بدم كذب.
Sai ga sunan da rigan jinin ƙarya.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا.
Sai ya tuna wannan verse inda yake ciki, sai ya ga wannan falmaran da aka bashi na Annabi Yusuf, sai ya tuna, da ya gani haka sai ya ce bal sawalat lakum anfusukum amra, ku dai kun shirya abun da za ku shirya kawai a cikin zuciyarku.
فصبر جميل.
Ya ce wannan ba gaskiya ba ne, fasabarun jamil, ni dai zan yi haƙuri, haƙuri mai kyau.
والله المستعان على ما تصفون.
Allah ya san abin da kuke siffantawa. In Yusuf kun kuka kashe shi ko kun mishi wani abu ko kuma wani abu ne kuka kulla, to Allah ya sani, kuma Allah shine zai taimake ni akan wannan.
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم.
Yanzu ga Annabi Yaquba da 'ya'yan shi a gida, yanzu bari mu koma kuma Annabi Yusuf yana cikin rijiya, bari mu je mu je faifayen shi. Shi kuma Annabi Yusuf gashi nan a cikin rijiya, yana cikin rijiya, sai ga ainihin matafiya sun zo. Da suka zo me suka yi?
فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه.
Sai suka aiki dan aike ya je ya ɗibo musu ruwa. Yana zuwa baki rijiyan sai zura guga, yana zura guga, zuga guga na zuwa, sai ga Annabi Yusuf yana kallon gugan na zuwa, gugan tana zuwa kawai Annabi Yusuf aka ce sai ya shiga cikin gugan. Ya shiga gugan, yana shiga gugan mutumin kuma sai ya jawo, Allah ya rubuta sai ya fito da shi, sai ya fito da gugan. Yana fitowa kyallin Annabi Yusuf, har kyan Annabi Yusuf, kyan Annabi Yusuf yana gani, sai ya faɗi wani kalma.
قال يا بشرى.
Hada gulam.
وأسروه بضاعة.
Ya ce kai to farin ciki na, na tsinci yaro. Sai hakan nan kaga duka sauran mutanen da suke aikai shi, an je ɗiba ruwa kuma ka tsinci yaro a rijiya, dole kowa zai razana. Sai nan da na hankalin mutane sai aka zo yu, sai aka zo kan shi.
وأسروه بضاعة.
To yanzu ga lokaci yayi.
والله عليم بما يعملون.
Yanzu mun aje a gwajen da an zura an fito da shi ko? To za mu ji tattaunawa da kuma Ƙur'ani ya faɗa kuɗin da aka sai da shi ɗin duka wannan za mu zo mu faffaɗa. Sa'an nan kuma ina aka nausa, sa'an nan daga wajen zuwa ƙasar Misira kilomita nawa ne a yanzu, ko kuma mil nawa ne, ko farsayi nawa ne, duk in mun zo za mu faɗa. Ko mun ce muku mun ɗauko muku geography na Misira, ko za mu yi bayani a wajen. To don haka za mu aje karatu a nan. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ya kare mu daga sharrin masu sharri.
Amin.
Allah ya kare mu daga sharrin shaidanu.
Amin.
Allah ya biya mu kowa bukatunsa na alkhairi.
Amin.
Allah ya ba mu lafiya.
Amin.
Ya ƙara mana lafiya.
Amin.
Ya ba mu abin da za mu ci.
Amin.
Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana.
Amin.
Sojojin Najeriya Allah ka taimake su.
Amin.
'Yan sandan Najeriya Allah ka taimake su.
Amin.
Civil defense Allah ka taimake su.
Amin.
Custom Allah ka taimake su.
Amin.
Immigration Allah ka taimake su. Labor vigilante Allah ka taimake su.
Amin.
'Yan agajinmu Allah ka taimake su.
Amin.
Shugabanninmu na addini Allah ka ba mu zaman lafiya da su.
Amin.
Allah ka ba mu ikon yi musu biyayya.
Amin.
Allah ya biya muku bukatunku na alkhairi.
Amin.
Wacce take da buƙata na alkhairi Allah ka biya mata.
Amin.
Wanda yake da buƙata na alkhairi Allah ka biya masa.
Amin.
Allah ka saka ma Allah ramomin mu da alkhairi.
Amin.
Allah rama cika mana da addu'a gurguje.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
Amin.
وفي الآخرة حسنة.
Amin.
وقنا عذاب النار.
Amin.
ربنا اصرف عنا عذاب جهنم.
Amin.
إن عذابها كان غراما.
Amin.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا وذريتنا قرة أعين.
آمين. آمين.
وجعلنا للمتقين إماما.
آمين.
ربنا وجعلنا مسلمين لك.
آمين.
ومن ذريتنا أمة مسلمة لك.
آمين.
وأرنا منا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين. آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.